Wani rahoton bincike da manyan jaridun Najeriya suka samu kwafinsa ya bankaɗo yadda ake zargin tsohon gwamnan babban bankin ƙasar, Godwin Emefiele, cewa ya buɗe asusun ajiya har guda 593 a ƙasashen Amurka da Birtaniya da kuma ƙasar China. Rahoton, wanda shugaban hukumar bincike kan lamuran da suka shafi kuɗaɗe ta Najeriya, Jim Obazee ya jagoranta, ya bayyana cewa Emefiele ya buɗe waɗannan asusun ajiya ne ba tare da amincewar daraktocin bankin na CBN ba. An kuma gano cewa tsohon gwamnan babban bankin ya ɓoye fiye da fam miliyan 500 a cikin wasu asusun ajiya na ƙasar Birtaniya kaɗai. Rahoton bankaɗar, wanda aka miƙa kwafinsa ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a ranar Laraba, ya bayyana cewa tsohon gwamnan babban bankin na CBN ya buɗe waɗannan asusun ajiya ne a mabambantan bankuna da ke Amurka, Birtaniya da kuma ƙasar China. Rahoton ya kuma bayar da shawarwari mabambanta, ciki har da tsare wasu daga cikin jami'an CBN da suka yi aiki da Emefiele da wasu na daban da ke da hannu dumu-dumu wajen aikata manyan laifuka masu alaƙa da badakalar kuɗaɗe. Idan dai za a iya tunawa, a watan Yunin wannan shekara ne Shugaba Tinubu ya kafa kwamitin bincike kan babban bankin ƙasar da kuma dukkan ma'aikatansa, ƙarƙashin shugaban hukumar binciken lamuran da suka shafi kuɗaɗe ta Najeriya, Jim Obazee. Daga Yola, Abdulaziz Ibrahim, sashen Hausa na Voice of Arewa, VOA.